'Ya'yanmu da ake yi Saudiya wajen aikatau. Jama'a, akwai abubuwan da nake so mutanenmu su gane shine, duk wata ƙasa da ka sani, ƙasar Larabawa, idan dai aka ce maka akwai baƙin fata da yake aiki tare da su, 80% ba daɗi suke ji ba, wahala suke sha. Wallahi tallahi jama'a, banda annabin rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fito ta cikin Larabawan nan, da zan ce muku 80% na Larabawan da muke rayuwa da su yanzu tsinannu ne, ba sa son baƙin fata. A duk inda Balarabe yake a faɗin duniya bai son baƙin fata. Wallahi tallahi gwara ka je ƙasar Turawa ka dinga aikin aikatau, wallahi sai sun nuna ma sun fi sanin darajar ka akan ƙasar Larabawa. Wannan rantsuwar da nake, ina rantsuwa da sunan Allah ne saboda na san ba ƙarya nake faɗa ba. Da ka je ƙasar Larabawa ka dinga aiki wa Balarabe, wallahi gwara ka je ka bature wanda ba ma musulmi bane, wallahi sai ya fi nuna maka, ya fi sanin darajarka da kimarka, matsayinka na ɗan adam wanda Allah ya halitta, maimakon Balarabe. Yanzu bari in gaya muku abubuwan da su kuma agent ɗin nan suke yi. A lokacin da agent take so ta ɗauki 'yar mutane a nan Kano ko wani gari da ke cikin Najeriya ta kai ta aikatau, in ta zo gaban mamanta, rungume ki za ta ga tana yi, tana nuna miki ai ke ma 'yarta ce. Haba, kar ki damu, ai halin da naga mahaifiyarki nan take ciki shine bai mun ba nake so in taimake ki. Zan kai ki ƙasar Saudiya aiki, kina zuwa aikin nan kwata kwata ba dan watanni ne kin gama biya na kuɗin da na kai ki, za ki fara turo kuɗi gida, a siya miki fili, a dan siya miki bulo, ana dan miki gini, kanki an kare kin cire mahaifiyarki cikin matsala. Su kuma 'ya'yan nan, Allah sarki, saboda halin da iyayen suke ciki, tausayin iyaye da soyayyar iyaye, sai yarinya ga ta rufe ido tana cewa za ta je koma menene za ta iya facing saboda ta taimaki iyayenta. Wasu babu uba, uwa babu, uban baida, ana cikin masifa ga kanne. Wata ta yi aure ne ta dawo gidan, ta zo ta zauna da mamanta, halin rayuwa da kunci ya ishe ta. Can inda ta baro ba daɗi, ta dawo gidan iyayenta, ta haifi 'ya'ya, ta zo ta haɗa da ƙannanta, iyayen babu su babu. Ana amfani da talauci da wahalar da kuke ciki na rayuwa, sai a je a kawo takarda, akwai yarjejeniya. Su iyayen gawalin da masu jirgin, tsinannu la'anannun iyayen jirgin, sun gama rubutu da lauyarsu: zan kai ki a miliyan 1 da kaza, za ki bani miliyan 6 in kin je a cikin wata kaza da kaza. Yaran dama ba ilimi bane da su, uwar ba ilimi, yar ba ilimi, ba su da lokacin karanta me aka rubuta. Kawai in an zo za a samu uwar a buɗe takarda, a buɗe, bata ma san me ba, sai a ce sa hannu a nan. Kina saka hannu a nan, baki san kin sai da yakki bace. Za a ɗauki yakki a kai ki Saudiya. Tana sauka a airport ɗin Saudiya za ta gane rayuwa ta canja. Matar da take rungume take miki dariya, a nan za ta fara daka miki tsawa, ta fara nuna miki to yanzu ta ɗauko ki ne matsayin baiwa, kin zo ki bauta mata. Dariya da ganin mutunci kuma ya ƙare. An ɗauke ki an kai ki gida. Gidan da za a kai ki, za ki samu ku 30 kuke kwana a ɗaki ɗaya. Ko kin je aiki ko baki je aiki ba, ana rubutawa duk kwanan da kike sai kin biya. Sai a samu wata Balarabiya a ɗauke ki a kai ki gidanta. In baki sa'a ba, tana da yara, su dinga neman ki da zina. In mijinta ɗan la'ananniya ne, in matar ta fita, ya zo shi ma ya neme ki da zina. In bai neme ki da zina ba, yaran gida, ƙananan yaran Larabawa, su dinga gaura miki mari saboda an ɗauko musu baiwa, an ce musu ke baiwa ce a Najeriya, kin zo ki musu aikatau ne, duk wata su biya ki. Kuncin rayuwa da masifa. Kafin yaran nan, shekarun da mutanen nan suka sa musu kuɗi, an kai ki miliyan 1, an ce ki biya miliyan 5.
To Malam Aminu J Town, ɗan dakata minti ɗaya. Kai ma na ga baka san lissafin yadda abin yake ba. Wata ko ba fa naira miliyan 5 ba ne ba ko naira miliyan 6 da kake magana abin da suke biya. Ɗauko calculator da ni da kai mu lissafa. Wasu suna biyan jaka 25, wasu suna biyan jaka 30, har da akwai masu jaka 35. To mu tsaya akan na tsakiyar jaka 30. Jaka 30 duka jaka ɗaya a yanzu tana making ɗin naira 386,000. Ka buga naira 386,000 so 1,000, nawa kuɗin zai baka? Shine zai baka 386,000. 386,000 za ka buga so 30. 386,000 so 30. 11,580,000. Wannan shine abin da suke biya wacce za ta biya jaka 30 kenan. Wannan shine abin da za ta biya, 11,580,000 shine abin da za ta biya. Amma na san ita kafin a kawo ta bata san wannan kuɗin za ta biya ba. Ba wai iya Saudiya bane ba ake wannan zaluncin, duk ƙasashen Larabawan nan da ka sani ana yi. Kuma wai 'yar uwarki mace ita ce za ta tallasa miki akan wannan bautar.
Malam Aminu J Town, mu je gaba.
Kafin ki gama biyan miliyan 5, ƙarfin ki ya ƙare, rayuwar ki ta ƙare, ciwon baya, ciwon tsayuwa, komai ya riga ya kama ki. Lokacin da zaki gama musu bauta ki da hantara a zagi uwarki da ubanki ki gama biyan, lokacin ƙarfin ki ya ƙare. Ƙarfin wallahi jama'a, idan na fara buɗe muku aiki akan abin da ake ma yaran da ake woman trafficking ɗinsu ake kai Saudiya aiki, wallahi duk wanda kaga zai tafi Saudiya, wallahi sai ka mai kuka saboda masifa da bala'in da suke gani. Babu magana, 80% na wanda suke zuwa Saudiya aiki, in za su gaya ma kansu gaskiya, wallahi ba daɗi suke ji ba. Wallahi masu jin daɗin ƙalilan ne. Su ma wanda suke jin daɗin, majoritansu daga karuwai. In kika ga kina aiki a Saudiya kina jin daɗi, kin haɗa da karuwanci, ko kuma a gidan Larabawa ana neman ki da zina, dama ke yar iska ce tun a nan, zaki sake musu kaya a can, to ba uban da zai hantare ki, tunda abin da ake buƙata kina bayarwa. Amma ki je Saudiya ki ce wai aiki zaki tsakani da Allah, ban face duka ba, kar wata yar bura uba ta mun jam'i ta ce tsinanne ka mana jam'i. Gidan yari ma in ka je akwai nagari, akwai wanda kaddara ce ta kai sa gidan yari ma.
Dakata, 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 dakata. Ku yi haƙuri, ba fa wai ƙin ku muke yi ba dalilin da ya sa muke wannan abun. A'a, muna so ku dinga sassautawa 'yan uwanku ne yanayin da kuke saka su a ciki. Daga zarar kun riga kun kawo su kun bautar da su kuma sun riga sun gama biyan ku, sai kuma su zama abokanan gabanku da abokanan faɗanku bayan sun fahimci abin da kuka yi musu. Su ma wasu daga cikinsu sai su ɗauko wasu su azabtar da su kwatankwacin kuma yadda kuka azabtar da su. Kaga abin kenan babu riba. Ke kin yi abin da ya kamata a ce an saka miki da alkhairi, an kasa mantawa da ke domin alkhairin da kika yi, amma kin lalata shi. Ke ma haka kin rama abin da aka yi miki, maimakon ki saka da alkhairi, ke ma kin saka da sharri. To wannan abin shine yake ta bibiyar mu, wanda har gobe har jibi kuke ta ganin wanda zai fito ya ce muku ba daidai kuke yi ba shine munafiki, shine dan kaza kaza, ku ta ɗirka masa ashar. Wannan ba daidai ba ne ba. A society ɗinmu ya kamata a ce wannan abin ya zama cewa taimako ne a tsakaninmu, tunda duk wanda zai ɗauko ƙafa ya taho wata ƙasashen Larabawa domin aiki, wallahi azim talaka ne, wanda kuma za ka ɗauko shi ma talaka ne. Talaka ɗan uwan talaka ne, inda mutunci inda sanin ya kamata kenan. To me ya kamata mu yi wa juna? Mu dinga taimakekeniya a junanmu. Don Allah mu taimaki junanmu, mu daina zaluntar junanmu, mu dinga sa wa junanmu ƙiyayya wa junanmu, mu dinga gaba a junanmu. Saboda ko kai ne ko ke ce yanzu aka ɗauko ki, baki san naira miliyan 11 za ki biya ba da 580,000, a kawo ki ki zo ki ta bauta shekara 1, shekara 2, shekara 3, sai daga bisani kika fahimci kuɗin da za ki biya ya kai naira miliyan 11. Lokacin da ƙarfinki ya ƙare, kin gaji, kina buƙatar ganin 'yan uwanki, in kina da 'ya'ya kina da buƙatar ganin 'ya'yanki, so kike ki koma gida. Wallahi azim za ki ji duk duniya babu wacce kika tsana kamar wannan wacce ta sa miki wannan kuɗin. Shikenan kuma ta zama abokiyar gabanki, ta zama abokiyar faɗanki.